بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على محمد المبعوث رحمة للعالمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan bigire mai albarka, masallacin ATBU a nan Bauchi, a yau 5 ga watan Ramadan, shekara 1444 bayan hijira, 27 ga watan uku, shekara 2023 miladiya, domin ci gaba da karatun Alkur'ani da tafsirinsa wanda muke karatu a cikin Suratul Bakara. Allah ya albarkace mu da ita da dukkan Alkur'ani. Jiya da kuma karatuttukan da muka yi daga shekaran jiya da ranar da take bayanta, duk ayoyi ne da suke da alaka da juna waɗanda suke magana akan Ahlul Kitab da kuma ƙalubalantar addinin Musulunci da Alƙur'ani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, har ma da Allah Maɗaukakin Sarki da kansa. Matsaloli manya-manya muka karanta a waccan darasi na kwana 2, kwana 3 da suka wuce, magana dangane da yadda Ahlul Kitabi suke wato ƙalubalantar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yin maganganu na reni a gare shi, ta wajen idan sun zo kiransa su riƙa ce da shi ra'ina. Allah ya ladabtar da mu muminai kar mu ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ra'ina, sai dai sahabbai su ce da shi unzurna. A darasi na gaba kuma sai muka karanta ayar da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi magana dangane da hana yawan tambayoyi, tambayoyi irin wanda Ahlul Kitabi suke yi wa annabawansu, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl. Sannan kafinta kuma mun karanta ayar da ta yi magana akan matsalar annashu wanda jiya muka yi. Waɗannan matsaloli guda uku suna da matuƙar muhimmanci da ya kamata mu faɗaɗa zance a kansu da kuma fayyace waɗansu matsaloli da shubuhohi waɗanda ɗalibin ilimi zai so ya ji mun taɓa su. Ƙarancin lokaci da kuma taƙaita tafsirin ya sa ba mu faɗe su ba, amma a yanzu mun ware wannan lokaci ta hanyar da za mu ɗan koma baya saboda mu taɓa kowace daga cikin waɗannan matsaloli ko da kaɗan kaɗan ne. Don haka yanzu za mu sake karatu tun daga ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina, sai ka gangaro har zuwa inda muka tsaya jiya, sai mu ciro da waɗannan matsaloli daga ciki a matsayin fa'idoji daɗi akan wanda muka yi a baya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا.
Na'am.
وللكافرين عذاب أليم.
Na'am.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته من يشاء.
Na'am.
والله ذو الفضل العظيم.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce bayan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhallazina amanu la taqulu ra'ina, ya waɗanda suka yi imani kar ku riƙa cewa ra'ina idan za ku yi magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai ku rinka ce da shi wa qulu unzurna, ku rinka cewa unzurna, kar ku rinka cewa ra'ina, sai dai ku rinka cewa wato unzurna, ka dakace mu ko ka dube mu ko ka jira mu. Wa qulu walakin qulu unzurna wasma'u, kuma ku riƙa sauraro.
Walil kafirina azabun alim, waɗanda suka kafirta suna da azaba mai raɗaɗi da take jiransu. Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi walal mushrikin, waɗanda aka baiwa littafi da su da mushrikai ba sa fatar, ba sa ƙaunar an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum, wai a saukar muku da wani alheri daga wurin Ubangijinku. Wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha, sai dai Allah yana keɓance rahamarsa ne ga wanda ya ga dama. Wallahu dhul fadlil azim, Allah shine ma'abocin falala mai girma. A cikin waɗannan ayoyi, duk da fa'idojin da muka faɗa, muna da buƙatar ƙara faɗaɗa bayani akan abin da ake nufi da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce kar ku yi koyi da waɗannan mutanen da ke cewa ra'ina. Wato kar ku zama kuna koyi da Yahudu da Nasara a irin maganganunsu da ya shafi addini. Idan za ku yi magana, ya zama kuna da magana da tsari irin na addininku mai kunshe da ladabi da nutsuwa da kuma nuna girmamawa da al'amuran addini. Amma idan kuka ce za ku rinka koyi da waɗanda aka ba wa littafi, to kwa iya kafirta, kamar yadda Allah ya faɗa a wata ayar: ya ayyuhal ladhina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitab yaruddukum. Idan kun ce za ku bi su, za su iya masa ku yi ridda bayan da kuna muminai. To wannan ayar da muka karanta, Ibnu Kathir, Allah ya masa rahama, a cikin tafsirinsa ya ce naha Allahu ta'ala ibadahul mu'minina an yatashabbahu bil kafirin. A cikin wannan aya Allah yana hana muminai akan kar su rinka yin kwaikwayo ko kamanceceniya da kafirai fi maqalihim wa fa'alihim, a cikin irin maganganunsu da ayyukansu. Wannan wani babi ne da ke da faɗi a wannan zamani namu, zamani ne da muka fi buƙatar nasiha da karantarwa akan yin aiki da abin da wannan aya take kunshe da shi na hana musulmi kar su rinka koyi da Yahudu da Nasara. Duk da cewa alkawari ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa na Allah akan mutane, ƙaddararsa kauniya za ta sa mutane za su yi ta koyi da Yahudu, kuma mutane sai sun mai da ɗabi'a da al'adu irin na Yahudawa abin koyi, abin ado, abin takama, abin alfahari. Menene abin koyi a wurin Yahudu? In dai ba ƙauyanci a wurin mutum ba, ta yaya mutane suna kan ɓata aka kawo manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiryar da duniya, suka ƙi karɓa, kai ka karɓa, kuma ka ce za ka yi koyi da su? Kai da kake da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kana da littafin Allah, wa kaifa takfurun wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasulu. Ta ya za ku kafirce bayan kuna da ayoyin Allah ana karanta muku, kuna da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana shiryar da ku? Ku ji wannan bai ishe ku ba har sai kun yi koyi da kafirai? Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya zabi irin nasu fa to yana tare da su ne. Tsarin addini da Allah ya yi, ya san akwai Yahudu akwai Nasara, amma ya tada manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da musulunci. Wannan shine addinin da duk wanda bai bi shi ba ya bata. Idan Yahudu da Nasara suna burge ka a wani tsari irin nasu, kaga ya fi ƙayatar da kai akan irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to kana yaudarar kanka ne da kake ce Muhammadun Rasulullah. Kawai ka bi su ya fi maka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bayan abin da Allah ya ce wa man yatawallahum minkum, duk wanda ya jibince su daga cikin ku, ya rungume su, ya ƙaunace su har cikin zuci, to ya zama nasu, ba namu ba ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara yarda a gare shi, riwayan Abu Dawud kuma ingantacce, ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya kwaikwayi wasu mutane suna burge shi, yake kwaikwayon su, yana bin irin tsarin su, to ya zama nasu. Shekul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, ya ce hadha hadithu aqallu ahwalihi annahu yaqtadi tahrim at-tashabbuh bihim. Wannan hadisi mafi ƙarancin abin da ke koyarwa shine ya karantar da mu cewa haramun ne a yi kwaikwayon kafirai. Wa in kana zahiruhu yaqtadi kufral mutashabbih bihim, kufral mutashabbih bihim.
Ya ce duk da cewa ma hadisin a zahirinsa zai iya nuna idan ma kai kwaikwayon su ka zama kafiri, ba kawai zallan haramun ba, tunda hadisin, tunda Allah ce wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum, nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. To akwai tsoron cewa sai ka je lahira manzon Allah ya ce ba su wane ne ke burge ka ba, bi su banda ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa addininsa daban, na Yahudu daban, na Kirista daban. Don haka in dai addinin Muhammadu za ka yi sallallahu alaihi wasallama, to ba ruwanka da wani abu a cikin addinin Yahudu ko a tsarin rayuwarsu ya burge ka. Duk abin da ke da alaka da harka ta ci gaban duniya nan kana iya kwafa a wurin kowa, da Yahudu da Nasara da masu bautar gunki da koma wane ne, wannan harka ce ta duniya. Amma idan ana magana akan harka ta rayuwa ta addini da kuma harka ta abin da zaka ji kana ƙaunarsa har ya zama maka lifestyle, to wannan kan sai dai a wurin addinin musulunci ko musulmi zaka koya. Ina fata a gane bambancin. Ga kaɗan daga cikin wuraren da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana bambanci na addini da aƙida tsakaninmu da Yahudu da Nasara akan al'amura na rayuwa. Da farko shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana mu bambanta kanmu da yanda Yahudu suka kasa addinin su, mu bambanta kanmu da yanda Nasara suka bambanta addinin su. Idan muka riƙa saɓani a cikin addini, muka riƙa raba addini ƙungiya ƙungiya, kowa yana alfahari da tasa ƙungiyar, yana gani kowa ɓatacce ne idan bai bi nasa ba, ya ce wannan ya yi halin Yahudu da Nasara. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala takunu kallazina tafarraqu واختلفوا min ba'di ma ja'ahumul bayyinat. Allah ce kar ku zama kamar waɗanda suka rarrabu suka sassaɓa bayan wato hujjoji mabayyana sun zo gare su. Wa ula'ika lahum azabun azim, waɗannan suna da azaba mai girma da take jiran su, duk waɗanda suka raba addini suka sassaɓa a cikin sa. Al-Imam tabari Imam al-Mufassirin, ƙarƙashin wannan aya sai ce ya'ni bidhalika jalla sana'uhu wa la takunu ya ma'shara alladhina amanu kalladhina tafarraqu min ahli alkitab. Yana nufi kar ku koyi da Ahlul kitabi ku rarraba addinin ku. Me yasa? Saboda hadisi na Abu Huraira, Allah ya kare yarda a gare shi, a cikin Abu Dawud da wasu cikin malaman hadisi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Yahudu sun raba addinin su, sun kakkasu kashi 71, Nasara sun kasa addinin su kashi 72. Ya ce ni ko al'ummata za su yi koyi da su har sai sun kakkasa addini kashi 73. To dukkan su ko wuta za su je in banda ƙwaya ɗaya. Da su ɗan waɗancan ɗin da waɗanda suka bi irin nasu a cikin al'ummata duk ‘yan wuta ne. Don haka a cikin tsarin addini, hanyar addinin Allah guda ɗaya ce, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, ku bi hanya ta ƙwaya ɗaya, kar ku rarraba, wala tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili. Mun fahimci wannan? Abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu dangane da aqida, kar mu rinka bautar kabari, kuma kar mu rinka girmama kabari, kuma kar mu mai da kabari kamar wani wuri na musamman wajen ziyara. Makabarta zuwa ziyarar ta addini ne, amma a mai da wani kabari ya zama na musamman idan an je ziyarar kabari, shi wannan kabarin sai an ziyarce shi, kuma ya zama daban da sauran, sai an ɗaukake shi, sai an yi masa wata alama, ko a yi masa gini, ko a yi masa ado wanda zai sa in an zo za a gane wannan wani na daban ne, wani ɗaukakakke ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan halin Yahudu ne, idan kuka yi koyi da su kun zama irinsu. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yarda a gare shi, ya ce lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cutar ajali, ya ce ga mutuwa ta kusa da shi, amma kuma yana lulluɓe da mayafi a fuskarsa, sai ya kama mayafin sai ya ɗaga, sai an ga fuskarsa, sai aka je yana cewa la'natullahi alal Yahudi wan nasara, Allah ya tsine wa Yahudu da Nasara, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, sun riƙe kaburburan annabawansu a matsayin wurin bauta, wurin sallah. Sai yana cewa ala la tattakhidhu qabri wathanan yu'bad, ina jan muku kunne ni kar ku mai da kabari na ya zama gunkin da za ku rinka bauta masa. Don Haka koyi da Yahudu ne kamar da wani kabari, ko kabarin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ka je ka sa shi a gaba kana addu'a, wato kana neman albarkar kabarin, kana neman kiran kabarin, kana neman na kabarin ya baka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana nema a wurin Allah, kuma ya ce mu ma mu nema a wurin Allah. Idza sa'alta fas'alillah. Bai koyar da al'umarsa ko sahabbansa su rinka roƙonsa ba, sai dai su roƙi Allah da shi ma yake roƙo. To ballantana wani ma wanda ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Don haka hali ne na Yahudu da Nasara bautar kabari, hali ne na Yahudu da Nasara neman tabarruki a jikin kabari. Wani kabarin ma a mai da shi kamar ɗakin Ka'aba, ana masa ɗawafi, ana zagayawa, kamar yadda ake yi wa waɗansu kaburbura na waɗansu da ake cewa waliyai ne. Wannan hali ne na Yahudawa, kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kar mu yi koyi da wannan. Wannan hadisi yana cikin Bukhari da Muslim. Abu na uku shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana fitinuwa da mata yana daga cikin halin Yahudu, kuma ya umarce mu da mu saba da su akan wannan. Yahudu sun wulaƙanta mace, amma sai suka fitinu da mace, suka ajiye mace, wato matsayin da Allah ya bata suka hana ta, su kuma sai suka ajiye ta a wani matsayi na daban da yasa ta zama fitina a tsakaninsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ji tsoron Allah, mu kiyayi fitinar mata. Ma'anar fitinar su shine sakan musu ta yadda za su fita suna tabarruji ko ina, ana ganin su a cikin tsiraicin su ba tare da an koya musu ladabin da za su lulluɓe kansu ba. Me yasa Allah ya bambanta halittar su da halittar namiji? Allah ya ɗaukaka su ne da wata ɗaukakar da yana so a riƙa mai da su kamar yadda kake ɗaukan zinariya da azurfa, da ɓoye su ake idan an zo ajewa. Duk wani abu mai daraja, kuɗi ko wani abu mai daraja, ɓoye shi ake, ba a aje shi ya kwana a waje, in ba ka ba wani ɗaukewa zai yi. To kamar haka ne mace tana da darajar da in aka zo sai dai a ɓoye ta, a kulle ta. Idan ka bar ta a iska, iska za ta ɗauka. Idan iska ba ta ɗauka ba, 'yan iska za su ɗauka. Don haka shi yasa ya ce kar ku yi irin haka. Haka Yahudu suka lalace. Ya ce idan kuka yi haka za ku lalace irinsu. Hadisi ya tabbata daga Abu Sa'id Al-Khudri cikin riwayar Imamu Muslim, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna duniya hulwatun khadira wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fayanzura kaifa ta'malun fattaqu dunya wattaqu nisa fa inna awwala fitnati bani Isra'ila kanat fin nisa. Yace wannan duniya da kuke ganin ta wata 'yar halawa ce mai daɗin ɗanɗano. Allah zai ba ku dama kuma ku rayu a bayan ƙasa, ku more irin yadda na baya suka more. Kar ku yi irin nasu, domin za ta ja ku irin yadda ta ja su. Ya ce ku ji tsoron fitinar duniya kuma ku ji tsoron fitinar mata. Ya ce saboda farkon fitinar Banu Isra'ila akan mata ne. To haka ku saba wa Banu Isra'ila, Yahudawa, kar ku sakan ma mata ta yadda zai zama a sanadiyar su kun halaka irin yadda su suka halaka sanadiyar mata. Wuri na huɗu shine kar mu yi koyi da su akan tsarin bukukuwa irin nasu, bukukuwa irin waɗanda ake mai da su anniversaries, bukukuwa irin waɗanda ake mai da su festivities, bukukuwa irin wanda ake maimaita su daga lokaci zuwa lokaci, ko ce shekara a yi, musamman wanda za a alakanta shi da addini. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, sai samu mutanen Madina suna da waɗansu ranaku waɗanda suke yin bikin kowace shekara idan ta zagayo. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ce kad abdalakumullahu bihima khairan minhuma. Allah ya canza muku da waɗansu waɗanda suka fi waɗannan. So da mu a addini komi muna da namu, ka bi namu sai ka zauna lafiya. In dai kana so ka bi ni, to ka bi wanda na zo da shi. Saboda Allah ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowa yana da nasa tsarin, waɗancan suna da nasu ko kuma kuna da naku. Allah ce li kulli ummatin ja'alna mansakan hum nasiku. Kowace al'umma suna da tsarin addinin da Allah ya musu wanda da shi za su yi. Ku irin naku kenan. Shi.
Shi yasa a ranar sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ga a cikin hadisin na Aisha, Umar yana faɗa akan ranar sallah, waɗansu suna wasa, sai ce a'a, inna likulli qaumin ida. Kowace al'umma, kowaɗansu mutane suna da ranar bikin su fa da suke gadara, suke alfahari da shi. Wa hadha iduna, mu ma wannan ita ce, wannan shine namu. Ka bar yara su sake, yau ranar sallah ne. Don haka idan aka zo ranar sallah shine namu abin alfaharin mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana ranar Juma'a ranar idi ne, ya nuna mana ranar sallar layya ranar idi ne, ya nuna mana ranar sallar azumi ranar idi ne. Muna da wani ban da shi? To duk wani wanda ba shi ba kuma zai zama koyi ne da Yahudu, musamman bikin da za a jingina shi da haihuwar wani shehi ko wani waliyi ko wani malami, ballantana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Gara ma ka yi wasa da wani malami ko wani shehi, shi wannan ta yiwu abokin wasan ka ne, amma manzan Allah ba abokin wasan ka ba ne. Tsarin biki a musulunci ana jingina shi ne da wata ibada mai muhimmanci, kamar ibadar an gama ɗaya daga cikin rukunan musulunci na gama aikin hajji, sai a yi idin layya. An gama ɗaya daga cikin rukunan musulunci na azumin Ramadan, sai a yi idin ƙaramar sallah. An yi sallar Juma'a a yau, sai a yi idin ranar Juma'a. Dukan suna da alaƙa da wata bauta ce da take cikin rukunan musulunci. Amma saboda an haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mu kuma mu ce saboda Kiristoci su sun ce an haifi Annabi Isa suna Kirsimas, don haka mu ya kamata mu ma mu yi biki. Haba, yanzu a wurin su ya kamata mu koya? Inda za mu koya, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, law kana khairan la sabaquna ilai, da su suka riga mu farawa. Don haka kuskure ne a addini mutum ya yi koyi da su, saboda su sun ɗauka suna idul milad, mu kuma mu yi idul maulid. Ba wani buki a musulunci sai bukin da addinin musulunci ya san da shi. Kuma duk wani bukin da yake da muhimmanci a musulunci, wallahi ya kai manzon Allah yi magana a kai, kamar yadda ya faɗi sallar idi, ya faɗi sallar azumi, ya kuma faɗi ranar Juma'a. Ya kai a ce manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ni ma ranar haihuwa ta ku yi biki. Inda ya kai haka, wallahi manzon Allah sai ya faɗa. Amma tun da manzon Allah sallallahu alaihi bai faɗa ba, lallai ba addininsa ba ne. Allah ya samu dace. Wuri na biyar shine koyi da su akan tsarin sa tufafi. Idan akwai wani tufafi da aka san zallan na arna ne wannan, daga an ga wane an san arne ne, to haramun ne musulmi ya sa wannan kayan. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Allah ya ƙara yarda a gare shi da babansa, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gan shi ya sa waɗansu kayayyaki guda biyu set jajaye waɗanda aka yi musu rini da jan rini. An san waɗansu mutane kafirai a Yaman, irin wannan shine irin shigansu. Kun san irin mutane masu sa jajayen kaya, 'yan Buda a ƙasar Thailand da ƙasar India, akwai irin waɗannan mutane ko? Kana ganin wannan kayan kasan nasu ne. To irin haka ne su ma waɗancan kafiran kayan da suke sawa kenan. Sai ya gan shi ya sa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna hadhihi min thiyabil kuffar, wannan kayan arna ne, fala talbas, kar ka ƙara sawa. Hadisin yana cikin Sahih Muslim. Sannan akwai hadisi daga Umar dan Khattab, Allah ya ƙara yarda a gare shi, cewa shi Umar ɗin ya rubuta wa musulmi da suke Azerbaijan, ɗaya daga cikin jihohin musulunci, ya ce a gaya musu cewa iyyakum wata na'um wa zayyi ahli shirk, kar kowa ya yarda ya rinka sa kayan da an san mushrikai ne suka saba sa irin wannan kayan. Wato athawbul mu'asfar a wancan zamanin kaya ne da ake rine shi wanda waɗansu mutane kafirai an san su wannan irin kayan su ne, da shi ake gane su. Kamar yadda yanzu a musulunci in aka ga mutum da jallabiya galibi menene? Musulmi ne. Ka ga mutum da jallabiya, farkon abin da zaka tuna kuna haɗuwa a wuri za a yi sallah, ya ku ce tafaddal, ya ku tura shi ko da kan empty ne shi za ku tura, saboda alama ce ta musulunci. To shine ya ce duk kayan da ya zama an san irin su ne suke sawa, to karkasa. Ali ibn Abi Talib ya taba sa kaya mu'asfar, Manzan Allah sallallahu alaihi ya gan shi ransa ya ɓaci, ya ce a ummuka amaratka bi hadha? Ya za ka fassara wannan? A ummuka amaratka bi hadha? Ni dai ba sai na fassara ba. Sai ce a'a, sai ce to, sai ce ya Rasulallah in je in wanke ne? Ya ce bal ahriqhuma, je ka kona dai. Ya yi haka ne don ya nuna masa tsananin da yake kansa akan maganar sa kaya wanda ba na musulmi ba. Malamai suka ce ma'anar kayan da ba na musulmi ba shine wanda an san wannan na kafirai ne zalla, amma idan kayan musulmi da waɗanda ba musulmi ba suna sawa irinsa, duka iri ɗaya ne na ado, wannan ya halatta. Don haka kar ku ɗauka na ce kar a sa shirt, kar ku ɗauka na ce kar a sa t-shirt, kar ku sa na ce kar a sa coat. A'a, ni ma ina sawa, wannan ba haram ba ne. Fa'ida ta gaba ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mu saba wa Yahudu da Nasara akan sa gemu. Ya ce su ba sa son yin ado da shi, mu kuma mu yi ado da shi. Wannan fa in ji Muhammadun Rasulullah. In za ka karɓa gashi hadisi daga Abdullahi dan Umar, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khaliful mushrikina, ku saba wa mushrikai, ahfu shawarib, ku rinka rage gashin baki, wa auful liha, amma ku rinka cika gemu. Imamu Muslim ya rawaito. Allah ka sa namu ya cika. Hadisin Abu Huraira ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce jazzu shawarib, ku rinka yayyanke gashin baki, wa arkhul liha, amma ku rinka cika gemu, kar ku taba su, khaliful majus, ku rinka saba wa majusawa. Allah ya maka albarka da wannan gemu. Abu na bakwai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana shine cewa ai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mu rinka saba musu da shi, idan mutum ya fara furfura, gemunsa ya fara yin fari, to ya rinka sa masa lalle irin wannan abin da ake sawa da yake rina shi ɗin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake yi, Abubakar haka yake yi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Yahudawa ba sa son sa wannan, don haka ku rinka yin haka don su ku saba musu. Abu na gaba shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana mu mu rinka mu'amalantar mata ta yadda za mu saba ma Yahudu. Su Yahudawa sun kasance idan mace tana haila sai su nisance ta, su kyamace ta, ba za a ci abincinta ba, idan an dafa ma sai dai a bata nata a can gefe, ba za ta ci tare da mutane ba, sannan a kulle ta a gefe, ba za ta rinka taba mutane ba. Yadda kaga kare haka ake mata, sai a jefa mata, sai a rufe ƙofar, sai radda ta yi tsarki sai ta fito ta shiga cikin mutane. Shine sai muminai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya saukar da amsa da kansa, wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatuhurn, zuwa ƙarshen ayoyin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce isna'u kulla shay'in illa nikah, duk wata mu'amala da ake yi da mata ku yi tare da matan da suke haila, amma ban da jima'i. Sai Yahudawa suka ja ka sai suka ce kai, ma yuridu hadha rajul an yada'a min amrina shay'an illa khalafana fi. Wannan wani irin mutum ne, duk wani abu namu na tsarin mu sai ya saba mana. Wannan shine Muhammad din sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu na Yahudawa shi kuma sai ya ɗauki wata hanyar daban, ba shi ba Yahudu. Kai ne dai ban sani ba yaya naka yake. Waɗannan ƙazaman mutane da suka wulaƙanta mace, yau in a cikin gida mace tana haila kowa sai ya sani kenan a wurin Yahudu. Haka suka wulaƙanta mace, suka maida ita kamar kare. Amma yau ita ce wai za ta rinka jin cewa gara tsarin Turawa, gara tsarin Musulunci ya sa a takura kai a yi wane ne. Yau don Allah waɗannan mutanen da suka mai da ke gara karen garinsu, za su sa kare ya ci abinci tare da su, har su iya wa kare kiss, amma mata kuma tana kulle a can ba sa alaka da ita. Waɗannan mutanen dafa shine civilization ɗinsu. Da Musulunci ya zo ne suka ɗan gane suna jin kunya, suka fito da mata waje. Waɗannan mutanen wai su ne mace za ta ce tana sha'awar tsarinsu, ta bar na addinin Musulunci, ta bar na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam.
Sannan daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana mu saba musu shine akan tsarin azumin mu daban da irin tsarin azumin su daban. Ya ce mu mu rinka sahur, ya ce su ba sa sahur idan za su yi azumi, ku ku yi sahur zan ku saba musu. Sannan ya ce su ba sa gaggauta shan ruwa, sai su bari sai dare yayi, ku kuma rana tana faɗuwa ku buɗe baki saboda ku saba musu. Azumin Ashura da Tasu'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu suna azumin Ashura su Yahudawa, sai ce kuma ku fara azumin. Sai sahabbai suka ce masa, ya Rasulallah, Yahudawa ma fa suna yi. Sai ce to idan Allah ya kai mu baɗi kuwa ni sai na saba musu, sai na yi hadda ranar 9 kafin in yi 10. Sai Annabi sallallahu alaihi ya rasu kafin shekarar. Sai zama sunna a gare mu, kar kai irin nasu ka yi ranar Ashura kadai, sunna ne, amma ka hada tare da ranar ɗaya, rana kafin ta ko rana bayan ta, sai ka yi ranar 9 da 10, ko kai 10 da 11, ko kai dukan, saboda khaliful Yahuda, don a saba ma Yahudu. Wani a taƙaice wurare guda 10 kenan da muka gane a musulunci yadda Allah ya nuna mana yadda ake saba ma Yahudu. Yahudu ba abun koyi ba ne. Kar ka ɗauka Yahudu suna da wani abun banƙaye da har za mu iya koya a wurinsu. Duk abin da suke da shi na science and technology, wallahi dama namu ne suka karɓa. Ba abin da suka sani. Ka karanta tarihin musulunci da Islamic civilization, the history of Islamic civilization, wallahi za ka gane duk wani abu na science, na medicine, na technology na zamani, za ka samu tushen sada daga wurin malaman musulunci aka samu. Don haka babu wani abin da Yahudu zai nuna mana. Yanzu ne muka sauke, muka sake namu darajar, sai suka zo suka karɓa bayan sun ci mu da yaƙi, suka ci mu da yaƙi na ƙwaƙwalwa, suka ci mu da yaƙi na ilimi, har ya zama yanzu mu ne za mu rinka alfaharin mutum yana so ya koyi wani abu a wurin su. Me za ka koya a wurin Yahudu? Allah ya dawo mana da darajar mu. Aya ta gaba.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها.
Na'am.
ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Na'am.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. Ba wata aya da za mu shafe ta face sai mun zo da wata ayar da ta fi ta amfani ko kuma kwatankwacinta. Shin baka sani ba cewa Allah mai iko ne akan dukkan komi? Matsalar da take da alaƙa da muhimmanci a nan da ya kamata mu taɓa ita ce mas'alatu naskhi sunnati lil Qur'an. Shin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama tana iya shafe aya? Mun ɗan taɓa wannan matsalar kaɗan jiya, amma ga yadda al'amarin yake. Malamai sun rabu kashi biyu akan bayan sun yi ittifaki cewa aya tana iya soke aya, wa idza baddalna ayatan makana aya wallahu a'lamu bima yunazzil. Sannan ma nansakh min aya aw nunsiha na'ti bi khairin minha. To amma inda abin yake shine, shin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko mutawatir ko ahad, shin shi ma zai iya dakatar da aikin wata aya sai dai ai aiki da hadisin a bar ayar? Wannan shine abin da muka ce an samu maganganu biyu. Malaman mazhabar Hanabila ƙarƙashin jagorancin shi Imamu Ahmad Ibnu Hanbal da kansa, Allah ya masa rahama, ya ce a'a, sunna ba za ta iya soke Alƙur'ani ba, saboda aya ita ke soke aya, don Allah ce wa idza baddalna aya makana aya. Sannan Allah ya ce na'ti bi khairin minha aw mithliha, kaga ko aya kwatankwacinta ko ayar da ta fita, amma ba za ka samu hadisi kuma ya zama khairun min al aya ba. Wannan shine babban dalilin su. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, hadisi yana iya soke aya. Wannan ra'ayin shine ra'ayin da babban malamin nan a Sheikh Muhammad Al-Amin Shankiti a cikin littafinsa Muzakkiratu Usulul Fiqh Akan wannan ya tsaya ya ce wannan maganar tafirin jaye, saboda da hadisin manzan Allah sallallahu alaihi sallama da ayar Alqur'ani duka daga wurin wa suke? Daga wurin Allah suke. Alqur'ani Allah ya yi wahayi wa Annabi sallallahu alaihi sallama, ya ce da shi ya karantar. Hadisi kuma Allah ya yi wahayi wa Annabi sallallahu alaihi sallama, ya ce da Annabi sallallahu alaihi ya faɗa, amma da harshensa da irin ta'abirinsa. Wancan kuma bi lafzihi wa ma'anahu na Allah ne, wannan kuma bi lafzin Nabi sallallahu alaihi sallama wa ma'anahu, amma kuma asalinsa daga Allah ne, domin wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Haka idan manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya zo da abu, Allah ya ce ku karɓa, wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Yace kuma wannan yana da yawa ma a cikin Alkur'ani, inda za a samu hadisi ya zo ya soke aya a koma aiki da hadisin, ko kuma hadisi ya yi taksisin wani umumi na aya a koma yin aiki da yadda hadisin ya faɗa, a bar yadda ayar ta faɗa a umuminta. Misali, lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki zai haramta shayarwa da za ta iya haramtar da karka auri matar da ta shayar da kai, karka auri 'ya'yanta, at-tahrimu bir rada'a kenan. Sha guda nawa ne? Waɗansu malamai suka ce kowane irin sha, don Allah ya ce wa ummahatukum allati arda'nakum. Wannan ita ce mazhabar Malikiya da Hanafiya. Shafi'iya suka ce sha uku ne, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tuharrimul massatu wal massatan. Hanabila suka ce a'a, dole sai ya zama sha guda biyar. Yaro ya kama mama ya sha ya sake, ta sake bashi wani lokaci ya sha ya sake, har sai an yi sau biyar. To nan shine ta zama uwarsa ta wajen shayarwa, ƴaƴanta sun zama ƙannensa ko ƴan uwansa ta wajen shayarwa. Ana fahimta? To a wannan yanayin sai aka samu hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Nana Aisha, wadda take cewa ya kasance wato abinda aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallama na daga shan maman da yake wato yake haramtar da tsakanin yaron da ya sha da matar da ta bashi sha har guda 10 ne. Kana fi ma unzila min alquran ashru rada'atin ma'lumatin yuharrimna fanusikhna bi khamsin ma'lumat fatuwfi Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wa hunna mimma yutla min alquran. Tace da 10 aka ce, sai aka shafe, sai aka dawo da su biyar, biyar din ma sai aka shafe karatun. Tace amma waɗansu ba su ma san an shafe ba, har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu suna karanta shi daga cikin Suratul Ahzab, sun ɗauka har yanzu akwai, sai aka ce kai an fa shafe wannan, amma har yanzu yana aiki. Amma me yake aikin yanzu? Hadisin ne ba ayar ba, domin ayar babu ita a cikin Alkur'ani. Ya nuna cewa hadisi yayi me kenan? Ya shafe aya. An fahimci wannan? Yana daga ciki kuma shine za ga yadda Alkur'ani zai zo da am, sai hadisi kuma ya taksisin sa. Allah ya ce kar ku auri mace iri kaza, kar ku auri mace iri kaza, kar ku, da ya gama faɗa sai ce wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, duk wanda ba wannan ba ya halatta ku aura. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce eh haka ne, amma ga ƙarin bayani. La yujma'u bainal mar'ati wa ammatiha wa la yujma'u bainal ammati wa khalatiha. Kar a haɗa tsakanin mace da goggonta a matsayin kishiyoyi, kar kuma ka auri mace kuma ka zo ka auro innarta su yi kishiya da ita. Alqur'ani ne ya hana wannan? Babu a cikin Alqur'ani inda Allah ya ce, Allah ya ce kar ka haɗa tsakanin ƴan uwa ne, wa an tajma'u bainal ukhtayn. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Allah ya ce wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, eh akwai wani ma sai ya ƙara, ba sokewa yake bai, yana taksisi ne daga umum. Kaga hadisi yana da ƙarfin da zai iya haka. Kuma ba mutumin da yanzu zai zo ya ce a'a ya halatta ka auri mace kuma ka auri goggonta ka haɗa su tare, kuma a hadisi ne wannan. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya ce ya haramta kar a ci kaza, kar a ci kaza, kar a ci kaza. Sai ya ce banda waɗannan Allah ba abin da ya haramta. Qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'im yat'amuhu illa, duk abin da yake haram to ga sunan kadai. Sai Allah ce illa an yakuna maitatan au daman masfuhan au lahma khinzir. Abubuwa nawa kenan? Fa innahu rijis.
Allah ya ce wannan ne kaɗai Allah ya haramta. Ma uhiya, duk abin da aka mun wahayi ba wani abu haram in banda wannan. Yanzu babu wani abin da yake haram a musulunci a ci banda waɗannan. A sunnan manzon Allah sallallahu alaihi aka samu. Cin jakin gida yana cikin waɗannan ne, yana cikin wanda Allah ya faɗa a nan? Babu, amma ya halatta a ci. Cin kare yana cikin waɗannan, amma ya halatta a ci. Da Annabi sallallahu alaihi ya hana kar a ci duk abin da yake da fiƙa yake farauta da ita, yana cikin wannan? Da Annabi sallallahu alaihi ya ce kar a ci duk abin da yake farauta da faratunsa, yana cikin wannan? Baya ciki. Don haka duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi zaka karɓa. Wannan zai kai mu mas'ala ta gaba akan annasakh. Shine abin da ya jawo waɗansu 'yan zamani a yanzu, 'yan bani na iya, da suke yin kutse akan maganar annasikh wal mansukh da kuma aikin sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan bayanin Alkur'ani da taksisinsa ko kuma naskhinsa. Sai suka kawo wani sabon abu wanda tsohuwar magana ce da ta mutu, suka sake dawo da ita. Cewa waɗansu hukunce-hukunce da muka gani a musulunci gaskiya babu su, suka ce, saboda Allah bai faɗa ba, kamar rajmu zani al-muhsan, mutumin da ya taɓa aure ya yi zina a jefe shi. Suka ce wannan babu a Alƙur'ani, hadisi ne ya zo da shi, kuma hadisi bai da ƙarfin da zai iya soke aya. Don haka wannan hukunci babu a musulunci. Wannan maganar asalinta Khawarij suka fara ta da Mu'tazila tun a zamanin da, amma sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da tabi'ut tabi'in da dukkan malaman musulunci sun yi ijma'i, ba wanda ya saɓani cewa lallai hukuncin azzani almuhsan shine a jefe shi. Mu'tazila da suka kawo wannan da su da Khawarij, waɗannan 'yan zamanin da suka leƙa, dama ba so suke a riƙa yin haddi na Allah ba, sai suna nema a rinka ragewa, sai suka fara ragewa da wannan, suka ce ai babu a cikin Alkur'ani. Haka wannan yana daga cikin abubuwan da yanzu yake tashe a waɗansu ƙasashe, har cikin waɗansu ƙasashe na musulmi suna karɓar wannan da cewa za su cire shi daga cikin shari'ar musulunci, ba batun a jefe mutum. Hukuncin da aka sani a Alkur'ani, ko ka yi aure ko baka yi aure ba, shine azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Kawai ai bulala 100, ba bambanci tsakanin mai aure da marar aure. Shubuhar su ta farko kenan, cewa Allah cewa ya azzaniyatu wazzani, Allah ya ce sai wanda bai aure ba. Kuna fahimta? Shubuhar su ta biyu suka ce Allah maɗaukakin sarki ya ce a cikin Alkur'ani a Suratun Nisa, a cikin ayar wa mallam yastati minkum tawlan an yankiha almuhsanatil mu'minat, har zuwa inda Allah ya ce fa idza uhsinna, idan ku yanginku suka yi aure, fa in ataina bi fahisha, kuma sai suka zo suka yi zina, fa alaihinna nisfu ma ala almuhsanati min al'azab, to za ku yi musu hukunci rabin irin wanda ake yi wa waɗanda ba bayi ba, yantattu kenan. Menene hukuncin waɗanda ba yantattu ba idan sun yi, ai waɗanda suke yantattu idan sun yi zina? Bulala 100 Allah ya faɗa Qur'ani. To nawa ne rabin sa? Bulala 50. Sai suka ce to Allah ya ce anan idan sun yi aure kuma suka yi sai ku musu bulala 50. Suka ce ai da sai Allah ya faɗi rabin kisa. Kuna fahimta? Suka ce tunda Allah bai faɗa ba, Allah bai san da wani kisa ba da maganar jifa, babu shi. Suka ce wannan hadisi ne kawai aka kirkiro, kuma shubuhar su ta gaba ita ce ko da ma ya inganta Annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa jefe wani wanda aka samu ya yi zina kuma muhsan, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi haka ne kafin wannan ayat ta Suratul Nur ta sauka, amma da ta zo sai ta haɗa tsakanin da muhsan da ghairul muhsan duka hukuncin su ɗaya ne. Sun dogara akan wani hadisi da Imamu Muslim ya ruwaito ta hanyar Abu Ishaq Shaibani, yana tambayar Abdullahi ibn Abi Aufa, shi kuma sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ya ce da shi, shin da gaske ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an jefe wanda ya yi zina ya taba aure? Ya ce ƙwarai Annabi ya yi haka, ni ma na gani. Sai ce to Shin an yi haka kafin Suratun Nur ne ko bayanta? Sai ce la adri, ni ban sani ba. Sai suka ce tun da haka ne ya ce bai sani ba, ashe ma abun kafin ma Suratun Nur ne. Don haka Suratun Nur ta zo duk ta yanke hukunci, azaniyatu wa zani fajlidu, a musu bulala. Kuna fahimta? Wannan maganar Ibnu Hajar ya mata fata-fata, ya ce tabbas Suratun Nur bayan ta zo ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da jifan waɗanda suka yi zina inda muhsan ne. Ya ce saboda hadisin jifan muhsan, Abu Huraira ne ruwaito hadisin na Ma'iz. Shi ya ce Ma'iz ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce na yi zina, a ƙarshe Annabi ya ce aje a jefe shi. Wa ya ruwaito wannan hadisin? Abu Huraira. Ya ce Abu Huraira bai musulunta ba sai shekara ta 7. Ita kuma Suratun Nur Allah ya saukar da ita ne lokacin Hadithatul Ifki. Hadithatul Ifki kuma ta faru ne a shekara ta 5 bayan hijira. Don kaga an gama Hadithatul Ifki, an saukar da Suratun Nur, an yi azzaniyatu wazani, kuma daga baya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aje a jefe Ma'iz. Na fata an gane. Don haka wannan hadisin yana aiki, yana ƙara fassara da Allah ya ce azzaniyatu wazani. In dai ka yarda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam malamin ka ne a tafsirin Qur'ani, to ka yarda da cewa azzaniyatu wazani tana magana akan wanda bai yi aure ba, wanda ya aure kuma ga hukuncin sa nan. Hadisi ya tabbata daga Umar dan Khattab, Allah ya ƙara yarda a gare shi, yana cikin Bukhari da Muslim. Umar ya hau kan mumbari saboda irin waɗannan mutane. Ya ce inna Allah ta'ala ba'atha Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bil haqq. Ya ce Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da gaskiya. Wa anzala alaihi alkitab, Allah ya saukar masa da alqur'ani. Fa kana fi ma anzala alaihi ayatar rajmi fa qara'tuha. Ya ce daga cikin abin da Allah ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hadda ayar da ta ce a jefe wanda ya yi zina. Ni na karanta wannan ayar da kaina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a gabansa. Wa aqaltuha, kuma na fahimce ta, wa wa'aituha, kuma na haddace ta. Wa rajama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki da ita, ya jefe wanda ya yi zina ya yi aure. Wa rajamna ba'dahu, mu ma muka yi haka bayansa. Fa akhsha in tala bin nasi zaman, ina jin tsoron nan gaba idan zamani yayi nisa, an ya kula ka'il, wani dan bani na iya ya zo yana cewa ma najidur rajma fi kitabillah, ai a cikin Alqur'ani ba maganar ai jifa. Yace fayadillu bi tarki faridatin anzalaha Allah, sai su bata ta hanyar sun bar farillar da Allah ya saukar da ita Alqur'ani. Farrajmu haqqun, ya ce wannan jifa tabbas ne, alaman zana idza ahsana minar rijal, duk wanda yi zina ya taba aure daga cikin maza, wan nisa ko mata, idza qamatil bayyina, idan dai an tabbatar da hujja a kansa, aw kana alhabl, ko kuma aka samu mace ta yi ciki, aw al-i'tiraf, ko kuma an samu mutum da kansa ya zo yayi confessing ya ce yayi. Wa qarqara tuha, ya ce ni na karanta wannan ayar ga yadda take, sai karanta ta ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhuma albatta nakalan min Allah wallahu azizun Hakim. Shi wannan ayar haka na haddace ta, amma an shafe karatunta, amma hukuncinta yana nan. Shi da abin da muka faɗa jiya, mimma nusikhatit tilawa wa baqiyal hukum. An fahimci wannan? Don haka wannan hukunci yana nan a cikin musulunci. Ibnu Qudama ya ce da ijma'in dukkan malaman musulunci, duk wanda ya saba ya kawo maka wata shubuha a nan, to ka sani baya cikin jerin malaman musulunci irin waɗanda Allah ya ce ka musu biyayya. Jama'a an fahimci wannan? To sai mas'ala ta ƙarshe, aya ta ƙarshe.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل؟
Na'am.
ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Am turiduna an tas'alu rasulakum, shin ko so kuke ne ku rinka tambayar annabinku, kama su ila Musa min qabl, kamar irin yadda aka tambayi Annabi Musa a baya?
Wa man yatabaddal al-kufra bil iman, duk wanda yayi musayar imani da kafirci, faqad dalla sawa'a sabil, to wannan ya bata daga tsakiyar hanya. Wannan ayar babban abin da take karantarwa shine musulmi ya zama yana da ladabi a wajen tambaya. Ba komi ake tambaya ba, ba kowa ake tambaya ba, kuma ba koyaushe ake tambaya ba, amma tambaya tana nan a musulunci. Haka idan za ka yi tambaya a musulunci, ka sani akwai ƙa'idoji da laduba akan tambaya. Ba kowa ake tambaya ba. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamu. Idan ba ku sani ba, masana kaɗai za ku tambaya. Haka ka tantance malamin da za ka yi tambaya a wurinsa wajen tsoron Allahnsa, wajen iliminsa. Waɗannan abubuwan guda biyu. Akwai mutumin da yake da ilimi, amma kai ma kafin shi girma a wurin Allah, saboda iliminsa na banza ne, baya tsoron Allah. Zai iya faɗar komi ya ajiye ilimin a gefe ya juya karatun. Akwai kuma wanda akwai tsantsan tsoron Allah da rawani amma ba karatu. Irin wannan shi kuma karka tambaye shi saboda bai zama ahlul zikir ba. Waɗannan abubuwa guda biyu idan suka cika shine zaka tambayi mutum, shine zaka yi tambaya. Sannan kuma ka sani ba akan komi ake tambaya ba, sai abin da ka san da cewa domin ka nemi sani. Saboda cewa Allah yi in kuntum la ta'lamun, idan ku ne ba ku sani ba. Idan ka sani, kar ka yi tambaya don ka ɗana malamin ka ji shi ya nasa ra'ayin yake. Sannan kar ka yi tambaya wani ya gaya maka amsa yanzu ka sani, kai kuma sai ka zo kana tambayan wannan don kana neman mai sauƙi. Allah ya ce a'a, in kuntum la ta'lamun, in baka sani ba ne. Ka riga ka tambaya, an gaya maka ka sani, kuma ka zo kana ƙara tambaya, baka sani ba ne kake tambaya, saboda wancan bai maka daɗi ba. Don haka kai kana so addinin Allah ka rinka zaɓen irin wanda ya dace da son ranka ne. Allah ko sai ya bar gaskiya sai ya bi wanda kake so. Sannan ba koyaushe ake tambaya ba. Ya cancanta ka tambaye shi kuma baka sani ba, amma akwai yanayin da ka san bai kamata ka yi tambaya ba. Akwai yanayin da ya kamata ka yi ladabi wa wanda za ka tambaya, ka yi ladabi wa irin matsalar da za ka yi tambaya a kanta. Tambayar da ka san na neman sani ne, tambayar da ka san za ka sani amma in ka sani zai maka amfani ne. Akwai tambayoyin da ake tambaya wanda ba za su yi muku amfanin komi ba. Shine abin da Shekul Islam yake cewa ma la yadurruka jahluhu wa la yanfa'uka ilmuhu. Don ka sani ba zai kara maka komi ba, don baka sani ba kuma bai rage ka da komi ba. Irin wannan karkai ma yi tambaya akai. Ina fata an gane wannan. Sana abu na gaba, idan za ka yi tambaya kuma ka tambaya wato a irin hai'a, yanayin da ya dace. Akwai tambaya ta rashin ladabi, musamman kuma a zamanin yanzu da muke da social media, ya zama kana da ladabi akan malamin da za ka yi masa tambaya. Saboda wanda har Allah da kansa Alkur'ani ya ce ka tambaye shi, ya kamata ka girmama shi. Duk wanda Alkur'ani ya yi reference gare shi, ya ce in baka sani ba in ji Alkur'ani ka je ka tambaye shi, ya kamata ka girmama shi gwargwadon yadda kake girmama Alkur'anin da ya ce ka tambaye shi. Akwai tambayoyin da Allah baya son irinsu. Irin waɗannan tambayoyi kamar bincike akan abin da shari'a ba ta yi magana a kai ba, kuma ba a nemi dole sai ka sani ba, ka ce kai sai ka tambaya shin yaya kaza yaya kaza, irin tambayan neman kwakwaf ɗin nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Hurairah ya ce zaruni ma taraktukum, duk abin da kuka ji na yi shiru kuma ku yi shiru. Fa inna ma ahlaka man kana qablakum, domin abin da ya halaka yan baya shine kasratu su'alihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, yawan tambaya da sabawa. Za su yi tambaya amma ba za su yi aiki da shi ba. An fahimci wannan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana yawan tambaya sai in tambaya tana da amfani. Ya tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na Al-Mughira ibn Shu'ba, ya ce Allah ya yarda muku da abu uku, ya kuma hana ku abu uku. Daga cikin abin da ya hana ku shine qila wa qala, jita jita, ai an ce kaza, ai an irin yaɗa irin wayannan maganganu. Daga kaga wani abu kai ma ka watsa.
Bai da tabbas, musamman ma akan addini. An ce an yi abu kaza akwai falala, a karanta sau kaza a maimaita, in kai kai shiyarin sau bakwai, duk wanda ya zai ga kaza a wurin Annabi, za su yi hannu da shi. Ƙaryar banza. Sai mutum ya tura, kuma sai ya gama tura fa sai ya turo maka ya ce malam wannan ya inganta, bayan ya riga ya tura. Irin waɗannan tun daga farko kar ma ka fara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya son kila wakala, sai abin da ya tabbata. Wa ida'atal mal, Allah ya hana barna ta dukiya, duk abin da ba mai amfani ba karka kashe kuɗinka akai. Sannan wa kathrata su'al, yawan tambaya. Sannan hadisi ya tabbata daga wato Sa'ad ibn Abi Waqqas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna min a'zamil muslimina fil muslimina jurman, ɗaya daga cikin wanda ya fi kowa laifi a cikin musulmi shine rajulun sa'ala an mas'alatin lam tuharram fa hurrimat min ajli mas'alatihi. Wata mas'ala da da ba a ce haram ba, shi kuma garin bincikensa har aka haramta wa mutane. Duk abin da kaji an yi shiru kai shiru. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda al-Imam Daraqutni ya ruwaito daga wato sahabin nan Abu Tha'laba al-Khushani, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna Allah farada fara'ida fala tudayyi'uha wa hadda hududan fala ta'taduha wa sakata an ashiya'a ghayra nisyanin rahmatan bikum fala tas'alu anha. Akwai abubuwan da Allah ya yi shiru a kansu, ba wai don Allah ya manta bane, don haka kuma kar ku tambaya. Yadda Allah ya yi shiru kuma ku yi shiru. Sai ka zo ka ce sai an gaya maka me ma'anan alif lam mim, kai ne wa? Me alif din, me lam din? Eh, akwai ijtihadi da waɗansu malamai suka yi, amma dole sai ka sani. In ka sani me zai ƙara maka? An fahimci wannan da kyau? Shi yasa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suke da ladabi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare shi, yace ma ra'aitu qauman khairan min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yace ban taba ganin mutanen da suke da alheri irin sahabban Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, da ladabi akan tambaya. Yace ma sa'aluhu illa an ithnatay ashrata mas'alatan kulluha fil Qur'an. Su ba su tambaye shi ba sai tambaya guda 12 kaɗai, kuma duka a cikin Alqur'ani. Yas'alunaka anil shahril harami qitalin fi, yas'alunaka anil khamri wal maisir, wa yas'alunaka anil mahid, yas'alunaka anil Anfal. Dukkan su yace guda 12 suna nan a cikin Alqur'ani, zaka gani saboda ladabi irin nasu. Da shi da Albara ibn Azib yace akwai abin da ina so in tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi zan shekara ina kallon shi ina so in tambaya, amma saboda haiba da tsoron abin da Allah ya ce sai in ta haƙuri har sai ɗan ƙauye in ya zo ya tambaya sai in ji. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Kar ku tambayi wani abin da in aka ba ku amsa ma fa cutar da ku zai yi. Inda za ku yi shiru idan abin buƙatar ku sani ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai gaya muku. To yanzu babu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai wakilansa da kuma magadansa, su ne malamai. Mu girmama malamai a wajen tambaya. Idan za ka yi tambaya ga malami, ka tace tambayar, ka tace lafazin tambayar. Sannan kana yin tambaya ka yi ladabi a cikin tambaya. Don malami bai baka amsa ba karka ji haushi, ba dolensa bane sai ya baka amsa. Akwai tambayar da zaka yi wani malami yana jin kokonto ne, don haka sai ya shiru, sai ka ce malamin baya son amsa tambaya. Tayu bai da lokaci, tayu kana katse shi ana cikin karatu kana daga hannunka, shi ya bar abin da yake ya baka amsa. Tayu ka yi tambaya ka turo kana so ya bar abin da yake duka ya ki ya buɗe, kuma ya buɗe karanta dole ya baka amsa. Yanzu in bai yana da girman kai. Duk wannan yana daga cikin rashin ladabi a wajen tambaya. A musulunci ana so mu zama muna da ladabi a wajen tambaya, kuma mu tambayi abin da mun tambaya da gaske don muna so mu sani ne, sannan kuma idan mun sani mu yi aiki da shi, domin kar kai ta tambaya akan abin da ka san fa ba aiki da shi za ka yi ba. Aisha radiyallahu anha ita da ɗalibinta Masruq yana yawan tambayanta, ta ce masa kai lima tukthiru hujjatallahi ala nafsik, me yasa kake ta tara wa kanka hujjar Allah ne? Awa kullama sa'altani amilta biha, duk abin da kake tambaya kana aiki da shi ne ka? Ba fa duk abin da mutum yake tambaya ma aiki da shi zai yi ba. Mu ji tsoron Allah, mu tantance me za mu tambaya, wa za mu tambaya, yaushe za mu tambaya, kuma a wani yanayi za mu tambaya. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.